Albarkacin wannan ɗan nata sai zama da ita ma wato al'adar da shi'uri da shi wannan matsayin ya zama rayuwar mutane. To kaga wannan ita ba ita ne ta shahada, amma Allah madaukakin sarki ya da hikimarsa ya yi mata arziki da cewa ta haifi shahidi. Wannan kuma har ila yau wannan shi ma ya same ina baku abin da ni na gani ne. A lokacin muna aikin rediyo a can Jamhuriyar Musulunci ta Iran, akwai lokacin da wani aiki ya haɗa mu da cewa sai mun fita daga inda muke mun je wani waje, kuma riga an sa lokaci cewa ya kamata mu isa wannan wajen nan da wani lokaci a yananne. To saboda haka nan tawagar mu ta ma'aikata mutum biyu uku sai muka nemi mota. To su watakila jami'an gidan rediyon sun san abin da ake nufi, sai suka haɗa mu da wani shahidi mai rai wanda yake shine direba. An ɗauke shi a matsayin ma'aikaci yana tukin mota. So da haka nan muka fito muna tunanin yadda za mu yi isa wajen. Wanda duk ya san Tehran ya san cewa gari ne mai cunkoso ƙwarai da gaske, hususan a wayansu lokuta kamar misali bayan la'asar, daidai lokacin sallah, lokacin da aka tashi 'yan makaranta, da kuma da safe sanda ake zuwa aiki. Kowa ya san yadda wannan birnin yake, tare da cewa birni ne mai yawan mutane da girma, amma wa wani lokaci mutum ya kai wurin da zai je a cikin minti 10 zuwa kwata zai yi ɗauka awa 1 da rabi bai isa. To wannan ta sa har ita gwamnati ta tsara motoci wanda za su dinga fitowa a wuraren da can kuma sai in gan shi a wani ɓangare na unguwa wanda ke lambobin motocin sun kare da mara. Na ce to ai bayan da za a yi lambar shi ta kare da cika kuma ta kare da mara a lokaci guda, tanakuli ke. Saboda haka nan sai ya zama na kamin a ce haka mun isa inda muke, amma akan hanya har sai na riƙa jin mushi tsoron cewa lallai 'yan sanda za su kama mu, kuma abin da muke son mu yi zai zama ba zai yi saboda ya saba ka'ida. To akwai lokacin da muka ci karo da jami'an tsaro ne, amma sai na ga bai damu ba. Suna zuwa ko sai suka tsare, aka ce direba ya fito. Yana fitowa sai fito da ID card ɗinsa ya nuna musu. Yana nuna musu ID card, suka sara mishi, suka buɗe ƙofa, ya koma ciki ya ci gaba da tuƙinsa. Kaga wannan shi shahidi ne mai rai, amma ita al'umma ta ginu akan girmama da shi'uri da matsayin waye shahidi, ta yadda ke babu muzahama ma a cikin wani. Idan misali shahidi mai rai ya aikata wani abu, an san cancanta kawai, al'umman ba su jin wani abu. To har ma sai da ya zamanto su shahidan ana ma karkasa su marhala marhala, da wanda aka ɗan gutsure ma yatsa, da wanda aka sare mai kafa, da wanda aka harbe shi da makami mai guba, kaga daban-daban su. Saboda ka sai zama ana rarraba su daraja daraja. Akwai wanda yake shahidi mai rai ne kashi 10 cikin 100, a ID card ɗinsa za a nuna haka. Akwai shahidi mai rai kashi 30 cikin 100. Akwai shahidi mai rai kashi 90 cikin 100. Na san cewa tabbas yadda aka ɗauko da tau'iya da kuma nuna ma mutane matsayin shahada da shuhada, to lalle wata rana za mu kai wannan matsayi wanda ita al'umma zai zama mata zaunannen abu kawai cewa wannan wani abu ne wanda yake ya cancanta. To wannan kamar itibarin duniya kenan, amma kuma a wajen Allah madaukakin sarki Ya fi haka ɗaukaka, ya fi haka martaba. Wani abu ne kurin wanda mutum ba zai iya surantawa ba. Wani abu ne wanda yake na hakika, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma al'umma baiwa da shi, ta yadda yake za su rinka samun lokaci zuwa lokaci. Wannan kuma zai ɗaukaka martabansu, kuma za su zama haske ga al'umma. Yanzu na san a maganar nan kusan a yanzu a nan ƙasar, ɗaiɗai wani rukuni na arewacin ƙasar nan musamman wanda za ka iske cewa babu shi mai addini ya ce shi ma ya gaji, wal iyadu billah, ya ce wannan abu yaushe zai ƙare, ana ta bugawa yau shekara nawa, gara kawai ma mutum ya saki jiki. To kaga shi ma sai mu ce ainihin al'amari ya kawo ƙarshe. Amma tun da yake maƙiyin addinin bai fasa ba ƙiyayyansa, kuma su masu addinin su ma ba su fasa ba, ba ga kenan ƙofar tana nan a buɗe, kuma babu ranar da za ta rufe har zuwa lokacin da ainihin addinin nan zai yi iko da doron ƙasa baki ɗayan shi. To, na san masu ilimin hikimomi sukan ce yana da kyau mutum ya yi bincike ya san hakika da abin da yake khiyal ko itibari. Ci wani abu itibarinsa aka yi, ba hakika ba ne ba, da sannu zai zama ya tafi, shikenan sai ka ga mutum ainihin yadda yake. Akwai kuma wasu abubuwa waɗanda suke hakika ne, su wannan ba itibarinsu ake yi ba, suna tare da mutum, kuma su ne ma suka yi asalinsa. To su masu hikima sukan ce mutum yana da kyau a koyaushe ya rinka bahasi, ya san cewa shin abin da yake hankoro abu ne mai hakika ko abu ne wanda ke kawai itibari. Duka kamala ne. Misali, ɗan adam mai son mulki, ɗan adam mai son dukiya ne, ɗan adam mai son a yaba mashi, misali, ɗan adam mai son a ce yau ya kai wata kamala, da sauransu da sauransu. Kuma ko ya samu ko ya rasa ba zai damu ba. Da yawa daga cikin mutane sukan je su nemi itibari din, wanda yake shi wannan yana gushewa da gushewan wani zamani. Misali, mulkin duniya, komai tsawonsa, komai girmansa, komai faɗinsa, za ka ga cewa na wani lokaci kankani ne. Akwai shugabanni na ƙasashe daban-daban na duniya wanda waɗansu sun yi shekara kusan rabin ƙarni, kusa da 50 suna mulki, amma yanzu kawai tarihinsu ake karanta. Misali, akwai shugaban ƙasar Masar na da, Hosni Mubarak, shekara 40 da wani abu yana mulki, amma yanzu yana nan yana ji da kanshi, in yana ma da rai kenan. Kwanaki can kuma, 'yan watanni da suka wuce, akwai wani sarki na ƙasar ko Thailand ne, wanda shi ya shekara 70 yana sarauta, har mutane sun fara tunanin cewa ya kamata a bauta mashi, saboda sosai ya daɗe sosai, ya shekara 70, fiye da rabin ƙarni, ya kusa zama, ya kusa yin ƙarni yana mulki. Duk waɗanda aka haifa sun gan shi kawai yana sarki ne, amma kuma ya mutu, ya mutu ya bar mulki. Shikenan, kuma mulkin ya riga ya rabu da shi kenan. Shi ma Shah na Iran ya yi wa'annan shekarun kusan, masarautarsu ta shekar kusan 5,000, wanda lokacin ma ba mata kusan 5,000 ba ta ma kai, dan lokacin da suka yi bikin shekara cikanta shekara 5,000, a lokacin yana kan mulki, yana kan karagar mulki, wanda har sai da Imam ya yi magana akan wannan almubazzarancin da aka yi. Don an ce a lokacin Shah ya gayyaci shugabannin ƙasashe daban-daban Kuma abincin ma da za a ci a wani shahararren restaurant ne a ƙasar Faransa, jirage suke kawo. A lokacin ake a Faransa sai a kawo Tehran, saboda kurin a nuna isa. Aka ɗebi dukiyar al'umma aka watsar. To amma ina Shah yake yanzu? Ina mulki? To haka nan zaka gani. To kaga wannan wani abu ne ɗaukaka, amma itibari, wanda wani ne an zauna ne aka yi itibarin ta zama ɗaukaka. Ƙila mutane yau da kullum suka mai da shi wani abu, amma kuma akwai ɗaukaka na haƙiƙa wanda ke shine matsayi wanda Allah ke ba mutum. Misali, wanda ke ba shuhada, sawa'un masu rai da wanda kuma ransu ya koma gare shi, wanda ke wannan wata haƙiƙa ce daga cikin haƙa'iq wanda ba za ta rabu da mutum ba. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya mata goma shi da wannan, to ya cancanta ne, saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana ba da abinsa da hikima ne, ba juzafan ba, ba kawai sadda mutum yake so ba sai a bashi. Wanda ya cancanta ne, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san cewa ya cancanta a bashi, sai a bashi. Akwai wani matashi wanda yake mai ƙoƙarin gaske, shi ma wannan a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Shi na gan shi na ana fira da shi a tashar talabijin, wanda ya je lokacin da aka yaƙin Karkala, babban yaƙi a farkon cin nasarar juyin musulunci, wanda ake kiran shi yaƙin Iran da Iraki. To suna cikin waɗanda suka riƙa zuwa jabha, wato inda ake fagen daga. Kuma lallai ya yi ta burin shahada, kamar yadda ya faɗa lokacin da ake fira da shi. Ya yi ta burin ya samu shahada saboda yana da ƙoƙari, kuma yana tunanin cewa lallai Allah zai mishi wannan tagomashi. Amma dai ala ayyi halin bai mutu a fagen daga ba, sai dai ya samu raunuka. Akwai lokacin da ya ce suna tare da abokanan shi a fagen daga, sai ya ga makiya sun zo sun cire gurneti, irin kusan nan da ke cikin garin gurneti, an zare, aka wurgo a jiharsu. Kuma ka san bayan da za a cire wannan kusan face gurnetin dole za ta tashi. Saboda haka da aka wurgo, sai ce alhamdulillah, dama ta samu wanda zai shahada, bari shi ya rufe gurnetin da hulan kwano, ko hulan kwano da suke sawa, wanda sojoji mafiya suke sawa saboda yaƙi. Sai ya rufe gurnetin da wannan hulan kwano, ya yi maza maza ya rubda ciki a kai. Tunaninsa shine shi ya yi shahada shi kenan, kuma ɓannan da zai yi gurnet ɗin ba zai zama mai yawa ba, ya rage ɓarnanta. Saboda haka ne shi kuma ya samu burinsa. Saboda haka lokacin da an jefa gurneti kawai sai ce alhamdulillah, Allah ya cika mashi burinsa. Ya wurga wannan hulan kwano, ya yi rubda ciki a kai. Sai ya fara ƙirga saka, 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 yana tunanin gurneti ya tashi mana. Har minti 1, har 2, har 3, har 4, har 5, aka ce tashi kawai. Bai tashi. Yana tashi aka je shi kawai sai gurneti ya tashi. Wato Allah Ta'ala bai kaddara zai shahada a lokacin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Matsayi ne na hakika wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke bayarwa bisa hikima, bisa kuma wani abu wanda Allah Ta'ala ke gani, ba kurun juzafan. Saboda haka ne yakan bayar ne a lokacin da yake ganin cewa shi ne hikima, sannan kuma ya ba wanda ke ganin akwai hikima ko kuma akwai wani dalili wanda ya zama na ya cancanci wannan. Saboda haka sai ya zamanto ya koma gare shi a matsayin shahidi. Alhamdulillah, tunawa da shuhada mu a wurinmu muna tunawa ne muna cikin baƙin ciki da damuwa. Ko ba komai muna so mu rinka ganin su, muna so mu rinka magana da su, muna so mu rinka jin ra'ayoyinsu da afkar ɗinsu.
Amma an haramta mana. Wayansu mu ma abokananmu ne, mun saba da su, ba ma rabuwa da su. Bayan da za a yi mai ɗauki lokaci mai tsawo ba a sadu ba. To amma yanzu wannan saduwa an raba mu da ita. Saboda ka dole mai bakin cikin tunawa da su ta wannan fuska. Amma a gaskiyar magana, ba ma bakin ciki in muka tuna cewa su fitila ne. Wato da fitila ake haska hanya, kuma bayan da za a yi ka tafiya cikin duhu, bayan da za a yi ka tafiya cikin duhu, kana buƙatar haske. To su fitilu ne kuma haske ne wanda ke haskaka mana wannan hanyar mu ganta sosai mu bi. Saboda haka muna da buƙatar ta. Saboda haka nan ba mu baƙin ciki ba ta wannan. Idan muka tuna wannan, mukan yi farin ciki kuma mu gode ma Allah cewa lallai muna kan tafarki madaidaici wanda da sannu zai kai ga natija. Ba buƙata ainihin mutum ya gajiya, ba buƙata ya ji gwiwoyin shi sun yi sanyi. Insha Allah natija tana nan tafi kuma a kusa. Lokacin waƙi'a mun ga abubuwa da dama waɗanda mu ba mu zaton za mu gansu, kuma har yanzu ma muna ta gani, wanda yake masu ban mamaki, wanda ba za su fassaru ba, sai dai kurin mutum ya ce Allah ta'ala ne yake aikinsa. Wato Allah Maɗaukakin sarki shi ne yake aikinsa, aikin ne muke gani kawai, amma mu ba za mu iya fassara abubuwan ba dukka, kowanne mu ce ga fassarar shi, kowanne ga fassarar shi, ya wuce yadda za ka fassara. Misali, kwanan nan Malam Hafizahullah wani jina cewa ya yi kwana 6 cur babu jini a jikinsa, kwana 6 cur, wanda ke wannan ba zai yi ba a iyakan ilimi wanda ake da shi a hannu. Bayan da za a yi mutum ya kwana 6 cur ba jini jikin shi kuma ya rayu. Amma Malam Hafizahullah ya gaya ma wanda suka kai ziyara wajensa cewa ya yi kwanaki 6 cur babu jini jikinsa kuma yana da rai, wanda yake babu wani wanda zai iya maka wannan. Ka je ka samu likita ka tambaye shi gaji abin da zai gaya ma, ƙwararre ko da ya kai haddin farfesa ne, ka ce mishi zai yiwu. Wannan abu ne wanda yake ba zai yiwu ka iya bashi fassara ta zahiri ba, ce kawai cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ne ke ikonsa da hikimarsa. Ya so malam ya rayu kuma shi kenan zai rayu, tunda dama shi ne halicci ne, ya halicci mutuwa. Allazi khalaqal mauta wal hayat, wanda ya halicci rai da mutuwa. Ajib jiddan wallahi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya fara kawo maut, kuma aka ce khalaqa. Ashe kaga kenan ita mutuwa tana da rai. Me ake halitta? Abu mai rai ake halitta. Ana halittar abin da bai da rai? Allah madaukakin sarki ya halicci rai, ya halicci mutuwa, sai ya fara kawo mutuwa. Allazi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wato da rai din da mutuwan duk halittattu ne, kuma Allah madaukakin sarki shi ne ya halicce su, kuma yana ba su umarni kamar yadda yake ba sauran halitta umarni, kuma suna yin da'a ne ga abin da Allah yake so, su ba su saba. To kuma shi har layo kuma wannan ayan ita ce ba akan ka ɗauki mafi yawan mufassiri da wannan ayan suka dogara cewa ainihin ba mutuwa ne ƙarshen mutum ba. Wato ba wai wannan rabuwan ba ne shi ne ƙarshen mutum, tun da ita mutuwan ma tana da rai, ita kanta mutuwan tana da rai. Saboda haka ya za a yi mutum ya ƙarshe da mutuwa ya zama adam? Ita kanta mutuwan ita ma ba adam ce, maujuda ce, samammiya ce.
To in har ita kanta maujuda ce, samammiya ce, ya za a yi mutumin da ya siffanta da ita shi ya kare? So da nan ne ma za ka ga cewa da wannan mutum zai firgita yayin da ya zamana ya ga mutuwar shi ta zo, saboda ya san cewa wata marhala ce za a shiga. Amma ita mutuwar ba ta kan kawo ƙarshen mutum ba, ta kan canja marhalar sa. Kuma sannan idan ma mutum bai mutum ba, to lallai ba ma zai samu takamulin da ake son samu. A baya ma ya ta mutuwa, bayan wannan mutuwan ma ya sake wata mutuwa, ba ta ƙarshe ba ce wannan ta duniya. Kafin ya zo nan sai da ya mutu. Lokacin da ainihin muka cire ma lokacin da yake alamun zarra, saboda abu ne wanda yake kila yana da zurfi, amma akalla dai wanda yake kusa da mu shine ya zauna ai a ciki, to zai zama dole ta ci abinci saboda ta bashi dama shi ma ya ci. To shi a lokacin da yake mahaifa din, in ka bar shi da kanshi zai ce maka bai san zuwa wannan duniya, wannan ya ishe shi. Kila da za a tara su da yawa wanda suke cikin mahaifa su rinka tattaunawa, ba wanda zai so ya zo wannan duniya, saboda sai ya mutu zai zo, sai san da ya mutu tukun sannan zai zo. Shi sa ma sai a yi maza a gashi nan ji ya ihu ce yau wato ya farfaɗo yanzu ya dawo, yanzu da ya mutu gashi yanzu ya zo duniya. In ka ƙyale shi zai ce gara ya zauna, amma kaga ba kamalan shi ba ne idan ka zama a cikin mahaifa, ba kamalan shi ba ne. Ya kamata ya san cewa akwai wani wurin da ya fi wannan, wanda shi wannan maimakon ya ci abincin shi ta cibi zai zo ya ci da kanshi ne, kuma har in za a ba shi hankali kila ma ya je ya nema da sauransu da sauransu. Shi ma kanshi zai iya yin gida da iyali, wata rana shi ma ya samu wani yaro. To haka nan ma da ya zo nan duniya, ai ana ta fama da shi malam, yana cewa shi wannan ta mashi duniya tare da matsalolin nan fa da ake ciki na abin masarufi ne, na wahalhalu ne, shekaru suka kai 40 maka malam ka dinga fama kenan, ciwon suga ne, ciwon a menene, asma ne, typhoid ne, abubuwa da dama waɗanda da can kana jin labarin sun zuga su, rashe-rashe ne, baka da kaza yau, gobe baka da shi, baka da wannan, ai ta fama, tufafin ka su datti ka wanke, kuma kila ma sai ka goge. An ce wani lecturer, professor ne ma, yana cikin guga ne, ya riga goge kafa ɗaya na wandon shi, sai aka ɗauke wuta. Saboda haka sai ya sa wannan haka ne, ɗaya gogagge ɗaya ba gogagge bai je aji kawai nuna musu yadda Najeriya take. Suna kallon shi suka ga ɗaya ya sha guga, ɗaya buga shi ne, to yana cikin guga aka ɗauki abubuwa da dama. Amma in ka ɗauki mutum da kanshi zai ce maka shi ya yi mashi duniya, da kyar za ka raba shi. Sai lokacin da ko ainihin ya ga cewa shi akwai wata kamala da tafi wannan a wancan wajen, ainihin babu ainihin wahalhalu na neman abin da za a ci, babu damuwa ma, babu cewa a baka haushi. Ina maganin ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, har tsawon minti fiye da minti 30. Na ce mishi ga fanin ga shi, wanda kuma a lokacin nan in abin da za a harbo RPG ɗin watakila ko namun su ma ba za a yi. Ala ayi halin, muna jinjina ma gwaraza, muna kuma ainihin musu sallama, muna musu roƙo, muna musu ainihin fadanci kar su manta da mu. Yanzu sun riga sun tsallake, su suna wata duniya ne wanda yake ya laita ƙaumi ya'lamuna. Yawwa. Su suna wannan duniya ne wanda suke tunanin cewa ya lait, ya lait. To hani'an lakum, wallahi hani'an lakum.
Su kan sun riga sun taka dahi, waɗanda kuma suke kan hanya wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala tuni ya fara musu albishir, hani Allah jiddan, hani Allah. Mu da muke baya mu ne abin tausayi, amma muna fadanci da su, muna musu fadanci, muna musu sallama, muna fata kar su manta mu a duk inda suke da rabbi da ubangijinsu, su tuna fakirai, su tuna waɗanda suke suna nan suna ta ɗan kame-kame. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana ta goma shi, ya samu a tafarkin da ya sanya su, kuma su ma Allah Ta'ala ya ƙara ɗaukaka martabansu da darajarsu. Allah Madaukakin Sarki, duk abin da kake ba shuhada rayayyu da shuhada da kake rayukansu, Allah ka baiwa waɗannan bayan Allah naka, saboda muna da shuhada masu rai waɗanda ke gaskiyar magana sun cancanta a yi maganarsu, sun cancanta, sun ga mutuwar ma ra'ayin aiki, Allah bai nufa ne kawai za su. Allah Madaukakin Sarki, ka kare su, ka ba su martaba, kuma ka kara musu ɗaukakan daraja, ka sa ainihin lokacin da rai zai fita suna shahada hakikatan zai fita. To da wannan ɗan takaitaccen maganar, da fatan Allah Madaukakin Sarki ya sa mu ɗan tunatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.